A kogin shauƙi.
Ya faɗi makin ganai rantsuwa da buwayar zati, in zan mutu sau dubu kanki yar majahulin sauti, ba na jin na biya hakunan ki a kaina binti. Yau mul'akir zan zo na tuba gaban ki firiti, in watsa ƙasa a kaina na darza jiki na ihu, in taimaki dan mahaifinki faɗi madan musu bahu, ki ji kan bayi kan sikaro da fushin Allahu, in ba ke ɗin ba ba wanda zai iya yi musu sulhu. Ko na yi niyyar in zo Madina ina tuna Kufa, sai ruhi na ya karye na canza kama ko sufa. Abuwan dai faɗi makin gamu dai mun miki cafa. In kika so ki yafe ko kwa ki bar mu da zufa. Duk yadda kika yi akan kanmu daidai ne Zara'u, kin kera haka ta gaban saman sama yar muta'u, amma ki ji kanmu dama da shi aka san ku shafa'u, duk wanda ya sake yin kuskure ki mai barra'u. Ita girman umma ta zarta ai abu kana tarama, da za ta yi da mutane da dama sun yi nadama, kuma tun bayan wafati yaƙin ma zai soma, domin ga aliga zulfukar kuma ga ingarma.
Wayo Zara'u, hanta da jini wane halitta mai motsi. Sunan ki kaɗai ke sa rijala a kogin shauƙi. Wayo Zara'u, hanta da jini wane halitta mai motsi.
Ya Fadima.
Sunan ki kaɗai ke sa rijala a kogin shauƙi.
Numfashin fara hujjar ilahu mashayar ruhi, baitul izzi baitul muqam rasulillahi, ainul haqu ainul suduqu ta kowane sashi, darul ilmu darun nubuwati darul lahi, magana ɗisil hayat garkuwar kudirar al'arishi, madaniyatis salam mai aman sauti mai tashi, Kudisi ya lulu ya fitar sashi daga sashi, wayo ga zara can ba fike amma ta tashi. Yar ashkala ce yan Nasirul Haq babbar dirka, yar Anjala ce yar Sabitul Amurka wata saƙa. Mun kamu da sanki har sai da sanki yayi mana shuka a cikin ruhin mu, sannan ya samu muke miki waƙa. Ya Fadima. Allah wuturi mu kai muke so kai mana shaida, mun ba ta jini, mun ba ta rai, mun ba ta ibada. Duk inda ta sa kai za mu bi ta gami da aƙida, ko me na faɗa ba mankawa haka ne labudda. Duk sanda na kalli sammai na kan jin ka cika Allah, na ga babu madogara ba abin da kai mata fila. Ina ayyana za mu komo ga kai sai in ji kasala, amma kafin ka ɗauke ni kai ni ga 'yar Abdallah. Urwatul wusuka na zo gaban ka ina roƙonka, wasu baitoci nake so gaban zan yi wa diyarka. Ummul Hasanaini ce Fadima tsokar kirjinka, ba dan ni ɗin ba dan yadda Zara take ƙaunarka.
Wayo Zara'u, hanta da jini wane halitta mai motsi.
Ya Fadima.
Sunan ki kaɗai ke sa rijala a kogin shauƙi.
Mun kasa halarci kan ku Fadima me aka bamu, mun ɓoye gidanku ba ma faɗar ku muna sha'aninmu. Bayan mun san ko me ya faru da ku a gabanmu, amma muka toshe kunnen mu mu da na ƴaƴayenmu. Mun san an kan zagin ki uban ƴaƴanki, mun san Ummul Musa'ib Zainabu ta sharaki. Ga ɗanki Imam Hassan an ba shi gubarsa a girki, bayan an yanke kai na Imamu Husaini a yaƙi. Kuma dai an dasa kai na Abul Fadl Abbasi, an.
Kwacar wanda zai zo ya ba wasu kai na arusi. Bayan abban ya wanzu yayi kuka makasusi, amma muka danna wannan muke cewa welcome. Ya Fadima. Kin kamfaci ruyuka kan a ankara kin ba zati. Kin zo da abin da baya yiwa a cikin malakuti. Kin tabbata ke diya ce a gun sai ragabati. Ya wacce idan ta yo sujjada sai gunyan shati. Shi Busiri a da yayyaban wasu kafin ninki, amma da ya zo ya bege ki sai da ya amfane ki. Na ji tawassali wanda Barhama yayi a gidanki. Na ji yaban Imam.